Yanayi ko 'yan takara yawa da kira a fuska ko akwai Shamsuddin Bello, ga hina kowa zai ko ba ya ba. Akwai Jelani Jibril, a san wata mai ɗan gemu gemu.
Amma bari ce kuma ya faɗa tsora kan wannan. Kamar yadda kuka ji a bakin dirin, wayannan 'yan takarar ba wai su ne suka fito suka ce suna so ba. Decision namu ne wai aka tattauna aka ga dama yin decision akan mu zaɓi guda ɗaya ne. Har mun zaɓa su kuma muna gudun mu zo mu zaɓi abin da za a kawo misunderstanding. Ko ba haka ba? Maybe wani ya kasance yana so, wani kuma ya kasance hakan bai mishi ba. To shine muka ga da aka mu fitar da mutum ko da uku ne ma, maybe uku ya isa. Sannan sai a zo da shi a gaya muku, a nuna muku su, sannan sai a yi zaɓe. To amma kai dirin mu ya isa. Amma kafin a kai ga nan, ya dole ka yi shiru, surutun me za ka yi? Za ka ce an cuce ka, jama'a shi suke so. To muna so mu using the majority. Amma me na ku shawara?
Muna roƙon arziki. Dan Allah ka saka ra'ayin wani, ka zaɓi wanda ya fi son ka. Idris, da Allah ya kai saboda mu abin da ake so yi.
Kada dai ku manta kuna tare da wannan bidiyon.
Ya isa dan Allah. Dan Allah, Inusa da Azumi. Ka dawo ka kama mai kafin mai ƙara su.
Ai shi ne.
Mun mata da mata mu dai wannan taron dare. A gaba da shi ne, gaba da shi ne.
Duk da dai kun zo a makare.
Mutum da suka zo a ƙarshe. Mutum uku da suka zo yanzu ga na farko akwai Shamsuddin Bello, Abdullahi kuna ji ko? Akwai Shamsuddin Bello, akwai Zalani Jibril, sannan akwai Nazifi Amiru. To, Garba Muhammad.
A bayani da muka manta bai ba da shi ne nan, kamar yadda za a ga cewa fitar da 'yan takara duka musulun kuma
Ga ba mu gaisa ba. Ya gari, an zo lafiya?
ba wai an yi haka bai saboda wani ƙabilanci ko ba, an yi ne saboda ana son bayan an gama wannan, saboda a yi makowa adalci na yin zaɓen ciyaman.
Ƙara.
Ka bari ya gama za ku yi tafiya ku bari.
To kada dai ku manta, har yanzu dai muna nan a wajen da muke gudanar da taron mu da muke yi na abokai wanda suka gama makaranta 2019. To masu sauraro da kada dai ku manta. To assalamu alaikum. Barkan mu, na ga kana cikin farin ciki da murna sosai a wannan guri da ake gabatar da wannan taro da ake na tsofaffin ɗalibai wanda suke murna wanda suka gama a 2019. Kai ma na kana daga ciki, me za ka ce akan wannan taro?
A gaskiya ina matuƙar cikin farin ciki da annashuwa na kasancewa na a cikin wannan taro, saboda tun lokacin da muka shiga makaranta, secondary school kenan, ka san makaranta ita guri ne na farin ciki da sa annashuwa da sauransu, kuma da guri ne da za ka koyi abubuwa, ilimi da sauran zamantakewar rayuwa. Hakika ina cikin farin ciki saboda tun da muka yi kandi a makarantar nan, wasu ma na manta su, wasu kuma na san su, amma kuma haɗuwa ta yi wahala.
Gaskiya ne.
To a yau gashi Allah ya haɗa mu.
Sosai ma.
Shi yasa nake cikin farin ciki, nake annashuwa.
Gaskiya ne. To muna godiya, gashi kana ɗaya daga cikin wanda suke manya-manya wanda suka ba wa gudunmawa sosai. Muna godiya, muna ƙara godiya. Don haka akwai wani shawarwari da zaka ba wa wanda suke su ma sun yi sun gama, mai yiwuwa su ba sa irin wannan taron na sada zumunta? Don wannan sada zumunci ne, wani shekara da shekaru tun da aka gama wani ba a haɗu ba, wani kuma ana haɗuwa amma dai a zauna tare a ɗan zazzanta, a ci abinci, a yi waye waye da sauransu, ya yi wahala. Gashi kuma muna wannan lokaci. Don haka wani irin shawara zaka ba wa wasu wanda ba sa irin wannan taron, da kuma mu da muke yi, da wani irin shawara zaka ba mu don ƙarfafa gwiwa akan wannan lamari? Tambaya guda biyu.
Hakika wayanda suke ba sa irin wannan taron ya kamata a ce hankalinsu ya waiwayo, su ma su rinka yi, ko da ba sa yi su rinka kamanta.
Saboda sada zumunci ba?
Yawa, saboda sada zumunci yana da matuƙar amfani. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk mai zumunci to yana tare da albarka. Zumunci babban abu ne.
Amma kuma a yau rayuwar nan sai gashi ana ta abun nan ɗin shi, ba a cika kulawa da shi ba. To hakika ni wai akan wai da suka gama ba sa irin wannan, ya kamata a ce ko da mutum 10 ne zuwa biyar su rinka haɗuwa suna irin wannan. Watan wata rana za su iya haɗa gungun ajinsu su kasance suna irin wannan taro haka. Alhamdulillah. Sannan kuma mu da muke yin wannan taron, hakika na ji matuƙar daɗi tabbas, kuma na gode ma shugabanninmu da suka sa wannan taro gashi har yau ya ɗaukaka. Yau gashi mun yi taro, wannan za a ce na uku ne kenan. Hakika ya kamata a ce su ƙara jajircewa akan wannan turba da suka ɗora mu matuƙa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da
To amma muna godiya sosai, muna godiya. Yau gashi muna tare da wani babban gaye wanda abokinmu ne, abokin karatunmu. Da haka muna godiya malam, barka da warhaka, barkanka da zuwa wannan gagarumin taro da muke shiryawa. Da farko dai assalamu alaikum. Yawwa, suna da kuma daga inda ka zo?
Sunana Hafiz Inkiya ne Swag Boy.
Ina.
Daga Kwatarkwari.
Gaskiya ne.
Yawa, kuma gaskiya.
Gashi mun ganka wajen taron Old Boys da ake gabatarwa mu na 'yan 2019 da muka gama secondary school a GSS Nasarawan Doya. Don haka na ganka a wajen wannan gagarumin taro da ake gabatarwa. Don haka me zaka ce, wani irin farin ciki ka ji da kuma wani irin abubuwa zaka iya cewa akan wannan taro?
Tsakanin da Allah na ji matuƙar farin ciki a zuciya, saboda dalili sai ana haka wani zai san eh wannan mutumin ne ko wannan nashi ne ko wannan abokin shi ne. Kuma sai da haka wani zai iya taimakon wani. Especially ba wai ɓangaren karatu ba, in ana irin wannan abubuwan ko kasuwanci ko wani yana da wata hanya ko kuma dai abubuwa ne da yawa ne mutum zai iya taimakon ɗan uwan shi da suke tare da ko ana yin haka. Gaskiya kowa ba zai manta da kowa ba. Kuma yawanci ma irin wannan abin da ya fi amfani wajen da za ka ga mutum kai baka san shi ba, amma shi ya gan ya san ka, ya gan ka sai ya wuce ka.
Sosai.
Amma especially ana irin wannan abubuwan haka duk ba za a faruwa ba.
Da an za ana tare gashi ana sada zumunta, kuma abu ne zumunci abu ne mai kyau sosai. Kuma wani irin shawara zaka ba wanda suke yi?
Eh, gaskiya wannan abin da ake yi da mu kuma ga wanda suke yi abu ne mai kyau. A ƙara mai ƙarfi da ƙwarin gwiwa saboda hakan shi zai sa wasu su kwatanci da mu.
Na to sannan kuma shawaran, wanda shawara ya kamata ka ba wanda su sun gama, wani ma kila an manta da shi gaba ɗaya, ba sa sada zumunta, don haka an manta da wasu, wanda shawara zaka ba wanda ba sa yi?
Yau especially gaskiya irin wannan wanda ba su wannan abun gaskiya su daure su yi haƙuri. Su rinƙa yi dun ba su san daɗin abun ba. Sai sun fara yi. Don kuma ko kallon irin wannan mutum da zai je saboda ni da aka rasa mai zaƙin. Zai iya zuwa ya samu abokan shi mutum biyu ko uku. An haɗa su ɗan yi kwamiti aka samu mai ɗan nemi shawara. Daga nan Allah ya zama daga uku za su koma huɗu, zama biyar, 10 har su yawa kamar yadda muka yi.
Gaskiya.
Tsakanin da Allah.
To muna
ɗan uwa wanda suke ganin muna yawan abu gaskiya suna ƙoƙari don abu ya fi zuma daɗi.
Gaskiya ne.
Tsakanin da Allah ƙoƙarta.
To muna godiya. To muna godiya, muna godiya. Allah ta'ala wa barakatuhu. Malam barka da warhaka, barkanmu da na ganka a cikin wannan wani taro da ake gabatarwa na tsofaffin ɗalibai wanda suke gabatarwa lokaci bayan lokaci. Kai ma na kana ɗaya daga ciki, don haka muna so za mu ma tambayoyi akan wannan taro da ake yi, sannan za ka yi mana cikakken bayani akan manufar wannan taro, shine muke buƙata.
Eh, gaskiya alhamdulillah rabbil alamin, muna godiya ga Allah ya ba mu ikon muka tuna da wannan abun. Tun lokacin ba mu taɓa tunanin cewa wannan abun zai kasance ba, ko kuma mu taɓa kawowa cewa za mu iya yin wannan abun ba. Allah ya sa wannan tunani ya zo mana ɗaya daga cikin mu kuma ƙungiyar mu gaba ɗaya. Tunanin ne ya faɗo mana a lokaci ɗaya. Muka tuna muku wannan abun ya dace, aka fara announcing tun daga wanda muka fara karatu da su tun daga JS1 zuwa 2000 da zuwa SS3, shine muka ƙare kenan 2019. So ba wai ana maganar cewa wai daga iya 2019 da muka bar school ba, ana nufin iya su kenan. A'a, duk wanda muka fara da su
Tun daga JS1 ba?
Eh, tun daga JS1 zuwa 2019.
Duka ana tare.
To duka in Allah da mun haɗu a nan wajen domin mu tattauna, sannan kuma Ba su ga kowa ba, mu sada zumunci.
Da sada zumunci.
Especially akwai wasu da yawa, some majority wasu suna announcing akan cewa sun san wasu amma ba san sunansu ba, wasu kuma sun san sunansu amma kuma ba san su ba.
Eh, sun manta.
Kuma a yau da aka ɗan yi representation ko ya ɗan faɗa ya magana da bakin su, sai kuma wani eh ya tuna cewa eh lallai ya taɓa jin wannan sunan. Ko kuma wani ya ga fuska ya ce eh ya gane wannan fuska amma ba bai san sunan shi ba. To tsakanin da Allah wannan abun Mun gode Allah domin hanya ne na zumunci, kuma kan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zumunci iya da matuƙar amfani a ɓangaren musulunci. Wannan lada na daban ne Allah yake ba wa masu zumunci. Wannan babban zumunci ne, kuma in Allah ya yarda wannan abin da muka raina, wayansu da yawa za su iya rainawa, domin ba abu rainawa ba ne, domin zumunci ya wuce rainawa. A kan sanadiyar wannan abun wani sai Allah ya buɗa mai hanyar wani ƙofa, ko kuma Allah ya mai rahama sannan da wani abubuwan duka ba abin da yake faruwa. Sannan kuma ina ƙara jan hankali a matsayin mu na 2019 wanda muka yi bar makaranta Nasarawan Doya, ɗan uwanmu, ba wai wannan taron da muke yi na ɗan faɗakarwa shine a'a wai sada zumunci ba. Ya kamata a ce nan gaba ko da a ce especially Allah ya kai ka wani matsayi da mu haɗa wannan abu ne domin mu rinƙa taimakon kanmu da kanmu. Idan Allah ya kai ka wani matsayi wanda kan Allah da kana da Allah ya baka matsayin da za kana da ƙarfin da za ka taimaka ma waɗansu wanda muke tare da su, ya kamata a ce ko ɗan wani hanya ne ka taimaka musu domin ci gaba da rayuwa. Sannan kuma akwai mutane daga cikin wanda kamar ɗan uwa cikin wanda suka ɗan yi jawabi akan magana, wani sun ci gaba da karatu, wasu kuma Allah bai ba su iko ba. To gaskiya muna godiya ga Allah, wanda suka ci gaba karatu Ubangiji Allah ya ƙara dafa musu, ya ƙara hore musu, wanda kuma suke da niyya Ubangiji Allah ya ba su, wanda kuma ba su da niyya Ubangiji Allah ka hore musu abin da za su yi su dogara da kansu.
Masha Allah, kila ka zama next president. Kila ka zama shugaban kasa wata rana, kaga musamman
Kawai daga Allah ne,
mu na kasa za a tausaya mana, za a taimaka mana, za a ce to wannan ba mun taɓa karatu tare.
Gaskiya ne, duk abin da Allah ya kaddara aka zai faru.
To, masha Allah.
Muna sa ran Allah da Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
To muna godiya sosai, muna godiya, mun gode.
Ai haƙuri Allah, sunana Abdul Muttalib Umar. Daga Kwatakwari.
To masha.
Shamsu Bello ya samu mutum 11. Dan sai Nazifa Aminu ya samu mutum 19. Abin da nake so ku gane, abin da nake so ku gane
Wannan abu yayi daɗi sosai. Alhamdulillah kai.
Nazifi Aminu shine ya winning.
Masha Allah. Assalamu alaikum masu sauraro dai, har yanzu nan muna nan wajen taron da muke gabatarwa na abokai. To haka wannan bawan Allah da kuke gani shi ma yana ɗaya daga cikin abokanmu wanda muka yi karatu tare a Nasarawan Doya Secondary School. So don haka muna so mu ji ta bakinka, me za ka ce a wannan taro da ake gudanarwa?
Jama'a, duka wanda kalli wannan bidiyo, zan gabatar muku da suna Isa Salisu Ɗandoya. Who one of the school student Nasarawan Doya.
Na. To me za ka ce a wannan taro da ake gudanarwa?
Wannan taro da ake gudanarwa, ina dukan godiya da dukan wanda su wannan bidiyo, kuma wannan taro mun ji daɗin shi. A duk bayan wata 3 ko 4, insha Allah za mu dinga gabatar da irin wannan taro domin ƙara haɗa zumunta a junanmu. Ko muna ba al'umma musulmi da kiristan, kowa wanda da cin wani taro ya ringa ƙoƙari idan Allah ya ringa zuwa sakamako.
Wannan shine shawaran da zaka ba wa wanda suke ciki kenan, wanda suke cikin abokanmu wanda ba su samu zuwa ba ko kuma wanda suka zo a latti.
Kowa ma.
Sannan wanda shawara zaka ba wa wanda ba sa yi, wanda su ma sun gama makaranta da dadewa su ba sa yi?
Kamata su yi ƙoƙari in sun ga da hali su dinga daurewa suna yi.
Assalamu alaikum, manya-manya maganin ƙanana ƙanana. A wannan cikin manya-manyan gayin da muke da su a ajinmu. Da haka da farko muna so gabatar mana da sunanka da kuma wannan taro da ake yi, kai mana cikakken bayani a kai.
Sunana Khalidu Lawal, kamar yadda kuka sani. Gaskiya wannan taron ya yi mun matuƙar daɗi sosai, duk da dai wannan ne na farko da muka halarta. Ina ma kowa farin ciki, ina taya kowa murna sallah, sannan ina farin ciki matuƙa da samun damar halartar wannan taro da aka yi.
halarta In gaskiya ne. To me zaka ce wa ga wanda suka zo? Wani irin shawarwari zaka ba wa wanda suke wannan taro?
Da zan bayar shi ne, a maganar gaskiya komai a cikin rayuwa dole sai ka yi haƙuri. Akwai abubuwan da kana so amma idan lokacin ka bai ba za ka samu ba. Kuma sannan a dukkan wasu abubuwa da za ka yi a rayuwarka za ka fuskanci ƙalubale kala-kala daban-daban wanda sai ka jure sannan za ka ci. Saboda ana cewa you will never become a success until you facing some struggle. Wannan haka yake a zahiri. Dole ka fuskanci ƙalubale a dukkan wani abu da za ka yi a rayuwa. Da yi shawarar da ke ba da wanda suka ci gaba da wanda suke zaune da wanda suke kasuwanci da suke aure da wanda ba su ba. Ina musu fatan Allah ya sa Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
To amma mutum ya zaka ce wa wanda su ma ɗalibai ne, sun gama karatu tun da daɗewa ma, wasu kuma sun gama yanzu, wanda ba sa irin wannan taro na sada zumunta don tunawa da juna? Don wani zaka iya ganin ka san shi, so amma ka ma manta sunansa saboda daɗewa ba a haɗu ba, kuma ba a taruwa a ɗan zazzanta, a ɗan san me ke wakana.
Dai abin da yake nufi ga waɗanda ba sa
Wanda ba sa yi, shawarar
Maganar gaskiya, zumunci a ko'ina yake yana da daɗi. Domin ko da cikin dabbobi ma idan suka taru za ka sa farin ciki, ba ta ɗan adam. To, ni shawarar da zan bayar shine ga wanda ba sa yi, za su daure su samu dama su dinga taruwa, saboda akwai wanda aka rabu da su shekaru 9 baya, 10 ba ku haɗu da shi ba, wani kuma ka san shi ka manta sunan shi gaba ɗaya.
Ka manta
To amma idan kuna haɗuwa, zai kasance cewa wanda za ka fahimci, ko da baka tambaye shi ba, ka ji wani ya faɗi sunan shi, kai ma da once an faɗa za ka gane, saboda dama kamar wani kamar previous knowledge ne kawai shi.
Sosai ma.
Previous knowledge, dama can ka san shi, ka ɗan manta, ka san da yake kuna da sharp brain ne kawai. So wasu muna yin abu ne saboda kawai
Yanzu za ka iya gaya mana wace makaranta kake yanzu a ciki?
Shikenan dai, ga mu nan dai mun juya mun tafi. Yanzu ina Sa'adatu Rimi College of Education.
Ok, gaskiya. Ok, muna godiya, muna godiya sosai.
Ladies and gentlemen, na tabbata dai kowa ya san da ba sai na gaya muku sunana ba.
Gaskiya ne. So yana da kyau ka mana bayanin sunanka yawa, saboda wannan abun duniya ce take kallon ka.
Muhammad Ahmad, amma da aka fi sani da Garba Muhammad before after school.
Na'am. To yanzu mun ganka wajen wannan gagarumin taro da ake shiryawa na tsofaffin ɗalibai da ake a nan Nasarawan Doya. So wani me zaka ce akan wannan taro da ake gabatarwa?
Gaskiya ne, ina ma kowa farin ciki zuwa wannan guri. To kamar inda Allah ya haɗa mu yanzu, na fata kowa Allah mai da shi gida lafiya. Gaskiya na mai farin ciki saboda an yi wannan taron ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba a sami da ni ba sai wannan karan da Allah ya sa ta ritsa da ni. To amma fa gaskiya na ji daɗi ta inda na ga friend ɗina Muslim and Christian, kowa ya ba da ƙarfin gwiwa akan abu. To gaskiya da za ku duba ma, wani tarihi ne muka kafa a Nasarawan Doya. Tun farkon secondary babu student ɗin da za su zo su comparing ɗin kansu su haɗa a zauna a ce wai ana taro cewar iya only student of Nasarawan Doya for anywhere sai mu. To wannan ma kaɗai wani tarihi ne da za mu kafa.
Wannan abun alfahari ne.
Alfahari da kanmu.
Gaskiya gashi ana sada zumunci.
To muna fata ƙannanmu da yayyinmu su kasance a haka na cikin wannan makaranta. A yanzu dai zan ce ƙannanmu. To har 'ya'yanmu muna so su kasance a cikin wannan ƙungiya. Ina mai farin ciki, na gode, na
Yawa, to mun gode sir.
Yayi dole ma lokaci. Eh, sa mana kiɗa. Yi video mana, obaci.
Insha Allah, masu sauraro da kallo, muna ƙara godiya. A yanzu mun zaɓo muku wani babban malami wanda muke tare da shi. Da farko dai, malam, ya suna?
Muhammad Sayyad Abdullahi Chawa.
To mun ganka wajen wannan taro da ake gabatarwa na tsofaffin ɗalibai da muke gudanarwa lokaci bayan lokaci. Don haka me zaka ce?
Eh to, muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan lokaci. Sannan dama a baya mun riga mun fara wannan, sannan ci gaba muke da shi. Kuma muna roƙon Allah ya kai mu har nan da zuwa iyalanmu, za mu ɗauko yaranmu muna zuwa da su domin su ma mu haɗa su zumunta har zuwa nan gaba.
Gaskiya gashi kuma zumunci dama abu ne mai kyau sosai. Gashi ana sada zumunta, wani an daɗe ba a haɗu ba, wani ma za ka ga ka gan shi ka san shi amma ka manta ma sunan.
Abin da yake faruwa kenan.
To yanzu kaga wannan haɗuwan da ake yana sawa a tuna da juna. To don haka yanzu muna so ka bawa su wanda suke wannan taro, mu kenan, wani shawara ya kamata ka bamu akan wannan taro da muke gudanarwa?
To yanzu shawarwarin da zan bayar a bisa wannan taro da yake kasancewa, sannan ina so shawara ta farko da zan fara bayarwa, duk wanda ya san wannan meeting ya riga ya kama, an riga an sa wani lokaci, don Allah mu dinga attending, sannan kuma a kan lokaci, ba wai sai lokaci ya ƙure ba mu ja mana mu samu dogon lokaci. Na farko kenan. Sannan na biyu, idan mun zo, don Allah mu dinga ba da full attention, saboda yin maganganu da yawa yana kawo abubuwan ba a fahimta abin da yake faruwa. Mafi yawanci abin da yake kawo matsaloli sannan kenan. Sannan muna son haɗin kai. Shawara ta gaba shine haɗin kai, domin idan babu haɗin kai zai sa abun wancan suna warewa, wa'annan suna warewa, ƙarshe abu zai watse. Kuma mu so muke ya kasance har abada.
To wani shawara zaka ba wanda su ma sun gama karatu amma kuma ba sa irin wannan taro na sada zumunta?
Yau to alhamdulillah, shawarwarin da nake ba da ga ƴan uwan ɗalibai da sun gama makaranta amma su ba su ɗauki wannan abun a bisa abu mai mahimmanci ba. Shawara ta farko ita ce nan, abun da muke so Su ma Allah ya taimake su, sannan kuma Allah ya gane da su, su gane cewa wannan abin da ake yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa ta ɗan adam. Domin shi fa idan aka riga aka tafi ɗin nan, wani Allah zai mai rasuwa, wani kuma gashi gashi. Amma idan aka ce ana haɗuwa, to Allah za a dinga tuna da juna, ana juna fata alkhairi, sannan ana roƙon juna ya fi juna. Wannan shine shawara.
To muna godiya, muna godiya sosai. Okay, so salamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa. Yanzu mun ganka a cikin wajen taro da ake gudanarwa na tsofaffin ɗalibai a nan garin Nasarawan Doya. Kai ma gashi kana daga ciki. Don haka me zaka ce akan wannan taro da ake gudanarwa?
To na da farko dai, kamar yadda kowa suka jama'a suka sani, shauran ɗalibai mun a suna na Musa Shehu Lemu. Kuma kasancewar wannan taro da aka sa, mun yi matuƙar farin ciki sosai da kasancewar mu a daidai wannan lokaci, kuma wannan taro zai ciyar da mu gaba insha Allah.
Sannan za ka yi mana bayani akan matakin da kake kai yanzu, don bayan an gama karatu da yawa akwai wanda sun ci gaba da karatu, akwai wanda sun yi aure, akwai wanda suna kasuwanci da sauransu. So yanzu ana wani mataki ne?
Masha Allah, ni dai abin da ya shafi karatu, kamar yadda mun gama sakandare ga ɗaya nan tare, so insha Allah yanzu na samu admission a makarantar kere-kere, ko in ce kere-kere da fasaha ta Nuhu Bamalli Polytechnic Zaria. Insha Allah yanzu muna matakin a diploma. Insha Allah ba tare da ma za mu kammala karatun da karatun na mai tsaiko saboda cutar corona ta zo. Kuma insha Allah na yi aure, kuma insha Allah cikin ikon Allah subhanahu wataala ina da yin wani aiki wanda yake sanadiyar karatu ne haka ya samu damar yin haka.
Masha Allah, to wani sako zaka tura ga wanda suke gudanar da wannan taro don na ƙara ƙarfafa gwiwa a kai?
Eh, shawara ta da zan bayar a nan shine, kamar ko in ce sako yana da matuƙar muhimmanci duka yan uwanmu su ɗauki wannan abu da matuƙar muhimmanci wajen mai da hankali an kira wannan taro a dinga zuwa, saboda hakan zai bayar da taimako sosai ga yan uwanmu, saboda za a dinga gaisawa da sauran abubuwa tare da mu gaba ɗaya.
Because of time.
Wannan shine nan saƙon da zan tura sosai ga yan uwa.
To muna godiya, muna godiya sosai.
Mana introduce yourself.
To, da farko dai ni ne mai suna Basiru Magaji. Kuma
Mun ganka a gurin wannan taro, ba mu san me dalilin zuwan ka ba ma dai misali.
To, dalilin zuwa na wannan taro, taro ne wanda ya haɗa gaba ɗaya wanda aka yi class guda tare, kuma ana so zumunci ya ci gaba da ɗorewa daga nan har 'ya'yanmu ma in Allah ya yarda.
Yanzu wata shawara za ka ƙara ba mu wanda za mu ƙara haɗa kanmu a cikin wannan tafiya?
To, shawarar dai ita ce, ita dai tafiya in dai aka ce irin wannan ce, dole sai an samu saɓani a ciki. To, shawarar ita ce, duk lokacin da wani abu ya gitta wanda wani bai ji daɗin shi ba, to haƙuri shi ya kamata a sa a ciki. Hakan shine zai kawo ci gaba a cikin ƙungiyar.
To bayan kuma ka gama wannan secondary, yanzu ka taka wani mataki ne yanzu a daidai wannan lokaci?
Ai yanzu dai
Ana ta nema kenan.
Ok, ana ta nema ne. To Allah ya ba mu sa'a, mun Yanzu to da kasance cikin makarantar, kai dai ka riga ka san rayuwa.
To muna godiya sosai.
To amma wata shawara ne zaka ba su a matsayinka na wanda ka sani?
To, shawarar dai ita ce, duk wanda ke makaranta dole ne ya san akwai challenging da zai iya fuskanta na rayuwa a cikinta. To, abin da ke ciki shine, idan da so samu ne kawai, duk inda halin da ka tsinci kanka, ka sa a ranka kawai akwai abin da ka je nema a wannan gurin. Kuma kawai duk wani abu da ya gitta ka sa ranka akwai lokaci, idan lokaci ya yi komai zai wuce.
Shikenan, mun gode ma.
Muna
Bismillah, me za ka ce game da wannan zaɓe da aka gudanar a wannan lokaci?
Gaskiya wannan zaɓe da aka gudanar na wannan taron All Boys ko?
Eh.
Gaskiya na ji daɗin wannan zaɓe da aka gudanar, saboda kada a zo a fitar da wanda wasu ba sa so, saboda ku kun dai san yanayin tafiya.
Shugabanci.
Saboda hakan a duk yanda aka yi zaɓe, ko mun baƙin jinin mutum in shi ya samu ba da ƙwace ne.
Shikenan.
Tunda kamar yanzu dai zan misali a kaina, mun faro tun daga junior da ku har zuwa senior, in aka ji an zaɓi wanda bai mana ba ba tare da zaɓe ba ku kuka fitar, za mu iya hayaniya. Kun ji san mun daɗe mana harkar nan da Yawa, to amma da aka yi zaɓe kun ji mu shiru.
Gaskiya ne, mun san wannan.
Bisa adalci.
Tambaya na gaba.
Yawa, eh, dan ni wanda na zaɓa ma bai ci ba, shi yasa ne shiru, amma da zaɓen ma kai da tun ne hayaniya.
Yawa, to alhamdulillah. Shin yanzu wannan zaɓe da aka gudanar, alhamdulillah mun ji ta bakinka, muna godiya. To amma wane irin fata kake ma wannan da ya ci, sannan kuma wane irin hange kake mishi a yanayin tafiyar namu?
Me zai ce a kanta?
Gaskiya a yanayin tafiyar nan ina mai hangen ina da yaƙinin Allah zai iya riƙawa, kuma ba na so a ce ya yi ƙoren baki a ce an samu matsala gare shi.
Ana fata.
Da zaran ya ji kwatakwara sun fitar da ranar da za a yi wannan taro,
To shine zai ƙoƙari ya ta haɗa under social media kamar WhatsApp haka, Facebook, saboda mafi yawanci mun fi yin an shigo zuwa Instagram haka. Shine zai watsa. Idan ya watsa, sannan ya ƙoƙari duk wanda yake da namban wayan shi ya kira sha ɗayan shi ya gaya mai an sa taron nan kaza kuma lokaci kaza.
Ok, to me zaka ce akan maganan taro gaba ɗaya?
Maganan taro, gaskiya na ji daɗin taro saboda wasu ma an daɗe rabon da a gansu. Kamar yanzu kaga wasu, kamar yanzu Muhammad, tunda muka yi ma ban ƙara ganin shi in dai kamar ba online ba. Sannan kuma kamar irin su Dan Juma'a sha, wasu da suka bar junior ba ma ganin su, yadda har yanzu taron na bai riga ya haɓaka ya yi mutane da yawa ba, kamar yadda wasu an rabu da su kuma yanzu ba a ganin su. Kamar yanzu ka ga yan gida ko suna ƙoƙarin bullowa aka su ma su ta jawo mutanen su wanda ake da su. Yan gidan Cire suna zuwa, sannan yan gidan Tallo su ma suna zuwa, sannan dai daga gurare daban-daban suna zuwa ana
Ok, to muna godiya. Ka zo mana Alex.
Sun dawo, sun dawo, small small ne, small small. Ina shi shugaba na helicopter? Yawa, Nazif yana ina? Yawa.
Then Treasurer Shamsuddin Bello. Financial Secretary Delan Jibrin. Then PRO Okasha Suleiman. Then Assistant PRO Hassan Shehu. Sai Legal Advisor Musa Shehu Jirin. Then Assistant Legal Advisor Sagir Abdullahi Sharwa. Then sai Organizing Secretary Shamsuddin Mutairu. Then Assistant Organizing Secretary Musa Ibrahim. Then sai Social Media Committee. Muna da Abdulkalam Umar, Mahmud Yakubu, Obadi Abila, Amina Haruna. A wayannan suna da aka ɗan zaɓa. Amma yaya kuke gani? Misali, akwai sauran mukamai da za su bazo daga baya saboda ƙarancin lokaci ne. Tabbas akwai mukaman da yawa da ya kamata a fito da su. Kuma dole za a nemo su daga baya. Amma dai wannan su ne za mu fara da su saboda ba za a tafi da ƙungiya ba shugabanni ba. Saboda kaga ƙungiyar ba abin da ake tsarawa. Da zarar an yi wannan taron, kamar da aka wancan taro aka yi aka tashi, ba ku kuma wani tsari sai da wannan taron ya taso. Sannan kuma ba wani tsari, su 'yan gari su ne kamar su ne hidiman ya kama. Su ne za su shirya za a yi taro, me za su yi, me hidima za a ma taro da sauransu. To yanzu kun ga tun da ya kasance muna da wasu daga cikin shugabanni, kamar yanzu ƙungiya za ta fara wuce. Da kuke gani, wannan hidima ne, hidima ne da ya samo na kuɗi, kama daga abincin da za a ci a sha, kayan DJ da za a ɗauko a zo wurin, kasancewa ma dai.
To da farko dai assalamu alaikum. Yawwa, mun ganka a cikin wannan taro da ake gudanarwa na tsofaffin ɗalibai a nan garin Nasarawan Doya. Da haka me zaka ce akan wannan taro da ake gudanarwa?
Gaskiya ni dai abin da zan ce shine na yi murna kuma na yi farin ciki. Sakamakon muna gani a media waɗansu da dama suna yi, musamman na saman mu. To yau gashi ya zo mu ma gare mu. Ina fata kamar yadda ya zo gare mu ya kasance na ƙasan mu ma sun gani za su yi koyi. Kuma ina fatar kamar yadda muka faɗa a zuci a baki cewa mun tsara wannan taro ne domin mu yi ma kanmu, mu tsara ma kanmu rayuwa mai kyau. Ina fatan har a aikace ma mu kasance muna yin shi a haka. Na ji daɗi kuma na gode. Ubangiji Allah ya ba mu ƙwarin gwiwa ya kuma ba mu sa'a. Allah ya dafa mana shi kenan.
To wani shawara za ka ba wa ɗalibai wanda suke wannan taro?
Shawara shi ne zan ba da wanda a duk lokacin da ya kasance ka samu wata dama ko ƙofa ta ka taimaki mutum, to in dai kana sarari ya kamata ka yi ƙoƙari ka. Akwai wayanda suna can higher institution suna karatu, wasu sun yi nisa sun gama diploma, wasu ma digiri suka gama. Kamar dai irin mu masu neman admission zuwa diploma, to muna so a saka mu cikin addu'a, Ubangiji Allah ba mu sa'a.
To Allah ya sa mu dace.
Kasancewa makarantun da muke nema suna da tsauri, amma muna roƙo a taya mu da addu'a, Allah ba mu sa'a kuma ɗora mu a kai.
Amma to wani shawara za ka ba wa ɗalibai wanda su ma sun gama amma ba sa irin wannan taro na sada zumunta?
Shawarar da zan ba su a nan shi ne, gaskiya in dai da sarari da halin yi, ya kamata a ce su ma su rinƙa yi, saboda wannan zumunci ne.
Wani an daɗe ba haɗu ba.
Akwai wanda shekara 4 da suka wuce gaskiya ban ƙara ganin shi.
An manta suna ba.
Amma yau na gan shi, kuma nan gaba za mu ci gaba da yin zumunci tare. Kaga ai wannan ma ci gaba ne. Wanda ya fi a ce mun haɗa ka bani kuɗi.
Ina ba wa abokaina kuma 'yan uwana waɗanda ba su wannan harka da su daure da Allah su dawo su ci gaba. Domin wannan harka ce mai kyau, ba harka ba ce ta banza.
To masha Allah, muna godiya sosai, muna godiya.
Kokari in yi iya abin da na san zan iya, inda kuma na gaza, da Allah ina roƙon muna da ko na ƙasa ba ne, da Allah taimake ni da wannan abu. Na kuma gode ma kowa da kowa yanda Allah ya kawo mu wannan wajen lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya taimake mu, Allah ya nuna mana hanya madaidaiciya. Assalamu alaikum.
Muna ma Allah Ubangiji godiya. Sannan kuma wannan taro mun kirkire shi, mun ɗan fara shi kamar ba zai yiwu ba. Da farko mun ba da shawarar a zo a fara yin babban sallan bara ke. To sai aka sami filuwa. Kasancewa ni kamar da kuke gani, Safiyanu Inuwa Kwatakwari, ni ne Allah ya bani tunanin in zo in kawo shawara kan wannan abu. Abu na farko ke. Sannan kuma abu na biyu, sai na ba ma mutanen Nasarawa zuwa, since they are the majority and it is the place where makaranta yake. Sai muka ba su shawara su fitar mana da lokaci da rana a babban sallan bara kenan na wancan taro da za a yi. Da aka so a yi, to sai kasance abun a kurace. Ban sani ba lokacin ne bai fita da wuri ba ko yaya ni dai ranar daga garin Idi labarin ya zo min, a lokacin ma bana gida. So wasu kuma na san da yawa ba su ji ba. To sai kasance hakan sai sa taron bai yiwu ba. To ana nan, ana nan, sai kuma muka yi shawaran ne bayani akan inda masu time akan zo Kwatakware lokacin ranar maulidi, tunda jama'a na zuwa maulidi sosai. Mu ɗan zauna mu tattauna akan ya kamata mu rinƙa yi ɗin ne kuma za mu tsara. To Allah da ikon shi sai hakan ya yiwu, abun ma dai bai yi ranar maulidin ba saboda maulidin an canza mai date lokacin. Sai wasu suka zo muka tara aka ɗan tattauna aka shirya abin da za a yi, sai aka ware za mu rinƙa general meeting a nan cikin Nasarawa a nan wannan wuri, sannan kuma za mu ware wasu koda meeting.
Bismillah, da farko dai assalamu alaikum. To masha Allah, kai ma kana ɗaya daga cikin tsofaffin ɗalibai wanda suke gudanar da taro na sada zumunta. Don tunawa da juna, zai yiwa wani an san juna an manta da daɗewa. To don haka muna so ka mana bayani sosai, cikakken bayani akan shi wannan taro da ake gudanarwa.
To, da fari dai muna ma Allah godiya, Allah subhanahu wa ta'ala.
Suna.
Wanda ya haɗa mu a nan guri domin tattaunawa tsakaninmu da kuma dai zumunci a tsakani wanda suke kusa da wanda ba su kusa, kuma hakika muna jin daɗin haka. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da zai ƙara haɗa kawunanmu sosai na mutanen nesa da na kusa, musamman ma dai sauran daidai dai an gaggane insha Allah ta'ala.
To, masha Allah.
Wannan dalili ne yake sa nake jin daɗi sosai na wannan meeting da ake ƙarfafa yi, ba don komai ba sai don ƙara tunawa da juna, kuma mu ƙara sani bayan haka in ana irin wannan taro yana da kyau a ce ana fuskantar matsalolin wannan a fahimci na wannan domin taimakawa juna.
To wani shawara za ka ba wa su ɗalibai da suke gudanar da wannan taro? A taƙaice.
Shawarwari da yawa a taƙaice, amma zan faɗi. Shawara na farko shine dukan mu dai za mu iya cewa kowa ya mallaki hankalin kanshi, kuma babban ƙalubalen da muke fuskanta shine ba mu kula da lokaci yadda ya kamata. Yana da kyau a ce muna kula da lokaci, da an sa lokaci zamana kowa ya halarta, ba tare da a ce 12 ka ga mutum ƙarfe 3 ko 4 saura da sauransu. To wannan abun gaskiya kuma lokaci yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Saboda sai ka yi tsari da abin da ya kamata za ka cimma burinka a lokacin da ya kamata.
To bayan an gama secondary, wanda kuma mataki ake kai yanzu? An yi aure ne ko kuma ana sa rai za a yi, ko kuma an gama digiri, ba mu sani ba.
Malam Sharif, a yanzu dai halin da ake ciki ba ni da aure. Amma kuma bayan mun gama secondary school, Allah ya taimake mu mun yi jarabawa, mun tsallaka zuwa makaranta ta gaba domin ci gaba da karatu.
Gaskiya ne. Wani kila yana ganin ka zai ce, "Ai wancan na san shi."
Eh, gaskiya ne, jama'a da yawa da sun gani ai.
To ai makaranta baka faɗi makarantan ba.
Eh to, yanzu haka ina makarantar horar da ɗalibai domin zama malamai, wato kwalejin ilimi. Wanda Jama'a da dama suke gudun ta, amma mu dai ita Allah ya zaɓa mana kuma muna godiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ai gudunmawa, akwai gudunmawa sosai da kuke bayarwa.
Za ka dai nuna mana dai yanzu ka riga ka zama dai teacher dai kenan.
No, Ba wai na zama teacher ne, amma key ɗin makarantar shine in ka gama tamkar ana ma kallon malami ne.
Yes,
Da haka zan iya cewa zan iya zama teacher. Wanda kamar malami ake kallon ni.
Gaskiya ne, to muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Muhammad. To yanzu muna so kai mana introduce yourself before.
Introduce. Sunana Muhammad Suleiman Muhammad.
Daga wani gari kenan?
Daga garin Nasarawan Biya.
To muna maka barka da zuwa wannan taro. Me za ka ba mu shawara akan wannan taron da ka gani a yau ana yi?
To wannan taro, amma dai dukan mu dama mun taso dama na can muna hana haɗa kanmu gabaki ɗayan mu. Kuma wannan abu da ake yi, wannan abu ya yi daidai. Allah kuma ya ƙara wannan haɗa kanmu.
Amin. To bayan ka gama secondary school, yanzu kana kan wani mataki ne?
Ina kan matakin diploma.
Gaskiya ne.
Ok, wace makaranta?
College of Agri. Kura, Zamfara Local, Zamfara State.
Na, muna godiya.
To gaskiya ne, muna godiya.
So, assalamu alaikum. Yawwa, kai ma kana ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suke gudanar da wannan taro don tunawa da juna da sada zumunta.
Ƙwarai ma kuwa, gaskiya.
To me za ka ce a kai?
So, da farko dai muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo wannan rana mai albarka na sada zumunta na wanda suke kan makaranta, wato classmate kenan. Da farko dai suna na Ahmad Muhammad, wanda aka fi sani da Ahmad Ibrahim. To muna gode wa Allah a koda yaushe.
Mu gode mana dama.
Kowane time gaskiya muna ƙara jin daɗi sosai tunda Allah ya ba mu haɗin kai. Saboda a tunanina a dai cikin school ɗinmu ba a taɓa yin wasu 'yan makaranta waɗanda bayan sun gama kuma zo suna haɗa kansu kamar mu ba gaskiya. To gaskiya muna gode wa Allah, sai dai mu fatan Allah ya sa mu dace duniya wa lahira, Allah ya sa ya ɗore, Allah ya sa.
To wani shawara za ka ba wa su ainihin?
Gaskiya akwai shawara da zan ba wa 'yan baya. Gaskiya 'yan baya ya kamata duk yadda ake ciki su samu tun yanzu suke haɗa kansu. Ba sai sun gama school ba wai a ce za a haɗa kai, no, ba haka ba ne. Tun gini aka ce tun zane. To ya kamata a ce tun baya su fara haɗa kansu. Insha Allah.
To muna godiya sosai, mun gode sosai. To, salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ayo, kai ma kana ɗaya daga cikin ɗalibai na, kana ta shan lemu ne. In je ka ce an ci an sha.
An ci an sha, ya gama. An yi, an yi, an yi.
To me za ka ce akan wannan taro da aka gudanar?
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ai, mun sha lemu. Mun ji daɗi, mun ga wanda mu taɓa gani ba tun da muka fita mu ƙara ganin su ba sai yau. Wani sai makaranta su mu gona wasu aure ba, irin mu da irin mu da mun yi aure. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma Allah sa.
Ok, baka yi digiri ba?
Eh?
Digiri.
A kai, digiri na yi a gurin matana.
Ah, ba.
Ce digiri na ita ne.
To wani shawara za ka bayar?
To ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina wa sauran ɗalibai shawara akan cewa wannan abu yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai. Don haka ina masu fatan cewa su ma su irin wannan taron da muke yi.
Na'am, don sada zumunta. To kai malam, da shan lemun zaka ji ko kuma da bidiyon?
Wannan kawai lemun ne ci gaba. To ina muku fatan alkhairi, ni na gode, abin da cewa ba saki ba, Mahmud wa.
Da farko dai sunana Mahmud Yakubu. Kuma ina farin ciki da wannan taro da ake Sannan kuma ban taɓa zuwa ba sai Na yi attending, amma ina neman afuwan na baya waɗanda ban yi ba.
Ba ka sha lemu ba. Ke ma shan lemu ne.
To me taro da aka gudanar?
Wannan taro gaskiya alhamdulillah.
Kana yin noma ne?
Ashe.
Kana yin noma ne?
Wannan taro a yanda yake ɗaukan alamu, insha Allah zai ci gaba, za a kai wani matsayi wanda ba a tunani. In dai Allah ya ba mu iko kuma mun jure.
Kana yin noma ne, Malam Mahmud? Ai tambaya ne.
A wanne mataki kake yanzu akan karatu?
Gaskiya akan karatu, alhamdulillah, ina matakin diploma.
Eh, wani makaranta?
Makaranta Leather Research.
Eh?
Samu. Leather Research Samu, wanda aka fi saninta da Nigeria Institute of Leather and Science Technology.
Yanzu kai magana.
To muna godiya, muna godiya sosai.